Allah ya ji ga akwai yayanmu ana kiransa Batongo. Ya zo a Yola, ya zo sallan asubahi, yana rakatar fajr, 'ya'yanmu ne. Yana ya kawo raka'a rakatar fajr, ya kawo raka'a na ƙarshe, ya yi sujudi ɗaya, ya zauna, ya koma sujudi na biyu, ana jiransa. Dattijo ne a anguwan. Da ya yi sujudi, ana jiransa idan ya sallame harata da igama, sai aka gani shiru. Aka jima, aka jima, aka ce, "A to ko bacci yayi?" Da aka taba sai aka taba, tuni ya tafi, a sujuda ya rasu. Kaga mutum yana sallah ya tafi. Ya mutu mar'u ala ma asha fihi. Modibo Jeli, Allah ya ji kansa, yana tafsiri, aka ja masa ayan Alqur'ani, maja baki, da ya ja baki ya kai aya, sai ma sai ya bi ayan. Yana bin ayan kawai sai aka gani ya kife. Da ya sunkuya haka, da aka taba sai tun ya tafi. Yana ja aya ya tafi, yana karatun Qur'anin ya rasu. Ya mutu mar'u ala ma asha fihi. Da saboda haka mutuwa kowa ya shirya kawai, ba zai jira ba, ba sai ka yi rashin lafiya ba, ba sai ai kaza ba. Idan ajali ya zo ba jinkirtawa, idan bai zo ba kuma shi kenan, duk wahalan da aka yi mutum ba zai mutu ba. Kaji mutum ya faɗi da jirgin sama bai mutu ba, mota ya bugi mutum bai mutu ba, mota da ya bugi mutum ya nannaɗe, amma shi kenan gashi nan bai mutu ba. Ya faɗa a ruwa ba zai mutu ba, gobara ɗaki ya rushe a kansa bai rasu ba, lokaci bai zo ba. Wa qala ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillahi wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqulu rabbi lawla akkartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tulhikum amwalukum, kar dukiyanku ya sagalce ku, wala auladakum, haka nan ƴaƴanku kada ya sagalce ku, an zikrillahi, ya hana ku zikirin Allah. Zikirin Allah duk irin nau'in ibada ana kiransa zikirin Allah. Shi yasa annabi, hadisin nan da annabi ke cewa a duniya mal'unatun wa mal'unatun ma fi illa zikrullahi wa ma walaha. Duk abin da yake ibada ana kiransa zikiri, sai dai wannan yafi wannan, wannan yafi wannan. Shine annabi ya ce afdalu zikri la ilaha illallah. Amma duk zikirori ne. To kada dukiya da yara ya hana mutum yin ibada. Wa man yaf'al zalika, duk mutumin da ya aikata haka, dukiyansa ne ya sagalce sai baya ibada, ƴaƴansa ne suka sagalce sai baya ibada, fa ulaika humul khasirun, walina sune tababbu. Mutum dukiyansa ya hana shi ibada, irin yanzu irin abubuwan da yanzu nan ake gani, mutum saboda son duniya sai ya bar sallah. Mutum dai musulmi dan musulmi, ai ko musulunta ma yayi, musulunta dai ai yana son musuluncin ne ya musa. Kullu mauludin yuladu ala fitratil islam. Da ya zo ya musulunta, menene duniya zai sagalce sai ya bar sallah? Ballanta ma mutum an haife shi musulmi, amma kawai shi kenan ana zaune ana irga wane baya sallah, wane baya sallah, wane ba, wai wane yana sallah ma ya aka gama, balle wane baya sallah. Wane yana sallah ma fa ana tunani ya sallan ta karbu ne. Wane yana sallah ma fa ana tunani ta karɓu, an cika ƙa'idodin sallan, an yi ta yadda annabi ya yi, an yi akan tafarkin manzon Allah, an yi sallah don Allah, sallan ta karɓu. Ballanta ma ba a yi har ma ko har mutane su yi shaida wane baya sallah, wane baya sallah, wane baya sallah. Ga su nan muna gani. Sai lokacin da rai yayi hali kuma suke na zo ana gaya mutane wai wane ya mutu, wai a je zana'iza. In baka je ba sai a ce to ai ma'ana yaro na ya rasu baka je ba. Idan ka je kuma baka san abin da ya kai ka ba. Munafiki wanda yana sallah bai yarda da sallah ba ma, da annabi ya je ya yi abin nan ya sallace, sai Allah ya ce masa wala tusalli ala ahadin minhum mata wala taqum ala qabrihi abada. Munafiki dai yana sallah bai yarda da shi ba, amma yana yi.